بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Ibrahim, shugaban kwamitin mata masu wa'azi Nisa'us Sunna, JIBWIS, ƙaramar hukumar Barikin Ladi. Wannan kwamitin Nisa'us Sunna tana da aikace-aikace kamar haka, wato tallafawa marayu da gajiyayyu, marasa galihu da kuma sababbin musulunta. Wannan kwamiti tana da ayyuka masu tarin yawa, saboda haka take kira ga 'yan uwa ahalin khairiyya na duniya baki ɗaya da su taimaka ma wannan kwamiti da abin da za ta gudanar da ayyukanta, su da'awa da take na wa'azuzzuka, shiga ƙauyuka, karantar da jama'a. A wannan kwamiti na Nisa'us Sunna tana da buƙatan abin hawa wanda muke shiga lungu da saƙo muke gabatar da da'awa ta Nisa'us Sunna. Saboda haka ina roƙon duk wanda zai taimaka ma wannan kwamiti na Nisa'us Sunna, muna da asusunmu na banki, wato Union Bank. Sunan bankin namu shine Kwamitin Mata Masu Wa'azi Nisa'us Sunna. Sunan account number mu shine 0105652209, wato 0156522099, wato Union Bank. Duk wanda yake so ya taimaka ma wannan kwamiti zai iya taimaka mata ta hanyar wannan asusu nata. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau kun tallafa ma marayu sun kai kaman guda nawa a gudunmawar da kuka bayar na marayu?
Eh, mun tallafa wa marayu misalin 151 wanda muka ba su sutura da kayan abinci. Wanda ɗaya ma bisa goma ne marayun da muka iya tallafawa saboda daidai ƙarfin da muke da shi kenan.
Ba duka marayun kuka taimaka ma ba kenan?
A'a, ai muna zuwa gida inda muka samu marayu kamar takwas sai mu ebi biyu. In mun je mun samu gida guda biyar sai mu ɗauki guda ɗaya, saboda gwargwadon abin da muke da shi a hannu bayi da yawa, shi yasa muka ɗan ɗibi ɗan daidai daidai. Idan da muna da hali da za mu iya taimaka musu gabaki ɗaya. Wasu ma sun kasance sun tafi suna yi mana kuka saboda abubuwan ya kasa. Shi yasa da wannan muke roƙon ahlul khairiyya na duniya ta sa hannu a cikin wannan jari mai riba, jarin da ba a faɗuwa da ikon Allah.
Wa'innan marayu da kuke taimaka ma, akwai da yawansu wanda ba sa zuwa makaranta. Akwai wani ƙuduri da kuke da shi ne na tallafa musu domin su ci gaba da karatu ko kuma ya?
Ƙwarai, insha Allah muna da wannan ƙuduri. Rashin ƙarfin shi ne domin wasu zaka samu ma gabaki ɗaya ba sa zuwa makaranta na boko bare na addini. To na addini muna da islamiyya tamu da muke ɗaukan su su yi karatu fi sabilillahi. Amma na boko kuma wannan ba mu da shi, kuma ba mu da ƙarfin tallafa musu. Kuma muna da buƙatar wannan tallafi da ya kamata saboda rayuwa abin da za ka ba ma mutum kenan ya amfana shi ne ka ba shi ilimi. Ko baka ba shi ko ka ba shi ilimi, to zai yi rayuwa, rayuwa mai kyau wanda ka ba shi sadakatar jariya. Muna roƙo Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa. Duk abubuwan da muke aikatawa in makarantu ne, mutane za su gani live. Tallafin da muka yi wa marayu ma mun nuna shi live. Mutane za su iya ganin shi kamar yadda aka ɗauka aka nuna insha Allah.
Malama, wani kira za ki yi ga gwamnati da waɗanda suke hali da hali domin su taimaka muku wajen ci gaban wannan tafiya naku?
Kiran da zan yi wa gwamnati, wannan aiki kusan kamar muna taimaka mata ne, muna aiki kafaɗa da kafaɗa, saboda yanzu ɗawainiyan da tarbiyyar gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba. Saboda haka organization kamar irin namu tana da buƙatar tallafi na gwamnati ta sa mana hannu wanda za mu dinga gudanar da wannan ayyuka, kuma duk abin da muke yi muna yin shi ne a fili, ba wai muna yin shi a ɓoye ba ne. Za ta iya ganin duk abubuwan da muke aikatawa insha Allah.
Daga ƙarshe, wani menene saƙonki wanda ake rufe da shi?
Babban saƙona da zan rufe da shi shine mutane su lura, su fahimci cewa shi maraya ba ɗa ne na mutum ɗaya ba. Idan muka ɗauki nauyinsu, muka kula da su, muka ba su tarbiyya, to zai amfani society mu ne gabaki ɗaya. Idan muka ce mun bar su haka, babu ilimi, babu tarbiyya, to gabaki ɗaya zai gurɓata society mu ne gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.